Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Babu macen da ta dace.
Haba mijina, ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawaye na duka sun taru suna jiran ka a falo.
Kai ki da ai yanzu zan fito.
Ka ga ma kira na suke.
Sannu, sannu, sannu.
Wasu nan ma gaba ɗayan su wallahi zan yaye ka.
Wallahi zan yaye. Dan Allah ka rufa mun asiri.
To koma.
Idan bomb aka jeho, to ka yi da ciki. Akalla 1 meter away from the bomb, ba abin da zai faru.
A gurin akwai kogi na madara fa.
That is the absolute truth.
Ashe duk zumuɗin da nake na auren Ummul Khaira, ashe mijina za ta aura? Darling, shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana.
Amma san na so in je in ɗauki turare mana. Je.
A mu je can ɗin, ba damuwa.
Sagegeduwa, sagegeduwa.
Mijinki Ummul Khaira za ta aura? Wannan ne mijinki?
Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne.
Ana kiran ka a waya.
Wa yake kira na?
Gashi dai na ga an rubuta inquiry office.
Kaki daga, kaki daga, kaki daga.
Ga wani sabon labari daga ɗan Hajiya Film Production mai taken Sagegeduwa.
Waye wannan Abdul ɗin shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kika zo yi a nan? Idan ba zuwa ne na ga wani kyakkyawar fuskar taki ba, babu da yan samu kwanciyar hankali, shi yasa na zo.
Daga ina kake?
Daga head office na biya branch office, sannan kuma na je area office, sai kuma na tau in
Ka ƙwace. An zo gurin na gaya maka.
Wasa ya wasa banda zungurin uwar miji da taɓarya.
Babu damuwa, ke ce za ki gyaran rayuwa. Kin daɗe a zuciya, kai da kallo ma babu tambaya.
Babu damuwa, kai ne za ka gyara rayuwa. Ka daɗe a zuciya, kai da kallo ma babu tambaya. Takalmina akwai tsini, in ka saki na ma rauni. Ka je wajen biɗar magani, domin ka hau ka ce tintini.
Angon nan ya ce in sanar da ku wannan magana aure ya fasa.
Gaskiya akwai matsala.
Kai ne ka zaɓen wata ta gudu ranar aurenta?
A wallahi.
Dakata. Ai ka san dama idan mutum ya saci yarinya ko ya gudu da ita.
Kin kashe ni.
Labari da kuma tsarawa Fauziya Disney, shiryawa Naziru Dan Hajiya mai taken
Ali kai ya gado.
Attention, ƙarya kake yi.
To ai ka san magaji ya fi wanda ya gada.
Idan ƙarya na faɗa, ku tona min asiri a gaban iyayena.
In baka iya kama ɓarawo ba.
Hey!
Ba da umarnin Sunusi Oscar 442.
Ina son ka juyo ka faɗa min cewa zancen da wayannan matan suke faɗa min ba gaskiya ba ne.
What? I don't want this raga taga nonsense here.
Under the sun, in the rain.
I miss national service wallahi.
Kai ya shafa.
Sai ka saka babban riga.
Siyasa zan yi?
Amma ku 'yan renin wayo.
Ni in kin gani nan yanda nake sai CBN kai tsaye.
Failure never overtakes if the determination to succeed is strong enough.
Yeah! Clean money.
Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci?
Kai ba ka da ko sisi kace zaka sarrafa kuɗi?
Gaba ɗaya shekarun da na kwashe a jami'a babu abin da nake yi Kawai sai karatun yadda za a yi a rinka sarrafa kuɗi a ƙasa.
Shikenan, harkar man ƙasar nan sai yanda kuma ga dama mu yi da su.
Wani kuɗin fa fitina ne.
Kuɗi su ta sauka ba ƙaƙƙautawa.
Arziki na Allah ne.
In ban yi ta maka addu'ar talauci ba.
And what you get is what you use.
Oh, Ralia, long time.
Kaga credits ina ne fa zai ɗan ƙare.
They are graduates, ready for the labor market, but have their preference. Call it a dream, an illusion, Or fantasy.
Next. Me kake a cikin wannan tarkacen haka?
Wannan sana'a ta jari bola ita nake yi.
Irin ku ne kuke ciwo digiri mutunci.
San jira sai gwamnati ta bani aiki?
To malam, me kake a nan? Sana'a yake.
Aikin ganduroba shi ma kare na shi.
Aikin ganduroba. Kai, gaskiya dai ni wallahi ban ji daɗin wannan magana ba.
Yamsa Multimedia presents Ruwan Dare, a comedy with a social message.
Kaza. Shayi.
I'm not the type of person whereby I don't like to hang around with unclassy people.
Oh boy.
I just can't wait to see this guy you're just blabbing about.
Wow. Maintain mana, maintain.
Je falon daɗi na saboda baya nan.
Bai dawo ba kenan.
Yana Istanbul, sai next week zai dawo.
Istanbul ba Kuwait ba kenan?
No, Turkey kenan.
Ya, Turkey haka ne, you are right.
Sana'ata kenan sai da mota.
Za mu tafi neman aiki ne, da zaran aikin ya samu na so in fara da wannan motar.
Ba a taɓa rena mun wayo a harkar ciniki irin wannan wanda kuka yi mana ba.
After a long search, do they succeed in their mission? Find out in Ruwan Dare.
Ina hankalin ku yake?
Ba wata mota bace fa. EOD ce fa, 2003 aka yi ta, aka gama yayin ta tun 2006.
Ina taku. Na fi ƙarfin na fara mota da EOD. Look at nan, we are graduates, ba mutanen banza bane.
Digirin da ya zama ruwan dare yanzu kowane gida akwai shi.
Ruwan Dare, an Umar Kofar Mazugal film. Written by Yakubu M. Kumo, co-producers Yunusa Ma'azu and Abba Sabo, Assistant Director Tahir I. Tahir, produced and directed by Yasin Awal.
Ruwan dare, kin zama a jikina, kin zagaye ni, kin shiga ko'ina. Ina tunani dare ko da rana.
Sakai maraice kana zuciya na, ko na yi kuka kai ki share idona. In na yi tsawo kana da zogon kana tsira.
Kamana an yi aure na ba dinner ba picnic, to wallahi da in yi aure a haka gwamma in mutu ban yi aure ba.
Yaron nan nema kai kakan kuɗin da yake ɗiba.
Yanzu haka maganar da nake gaya ma, da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
La ila, ai dole na fara training.
Babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya.
Shi wannan yaron fa, Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe kwata-kwata shekarun shi 33.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Ruwan Dare the movie coming soon.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya, ina na yi kira ne, ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. Kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. Kun noma ya zamo kun kare amfanin gona, kima ne. Kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna kan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga yan uwa juna ne, wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ƴar Fulani za su zauna tare. Akwai zama Tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare, wata rana kaga 'ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne. Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an kakkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni nauna ya kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. In kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, ku wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. In kun noma ya zamo kun kare amfanin gona kima ne. In kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna kan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga 'yan uwa juna ne, wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ‘yar Fulani za su zauna tare. Akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare. Wata rana kaga ‘ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne.
Ga har yanzu mun dai ba mu samu mota ba.
Gasi tun da muka fito har rana ta riga ta yi. Yanzu yaushe muka je garin? Ba mu ma je babban tasha ba, balle ma mu samu yadda za mu yi ma ashe mun tafi garin. Eh? Ka. Kowace mota ta zo a shike.
Ni wallahi yunwa nake ji, Adda.
Kin fara jin me? Haba mai roji. Ke na she miki ki karya kumallo a gida, ki kashe ba za ki karya ba, kina ɗoki za ki tafi gurin Fatu. Ko? Na she ki karya kumallo kika ki. To yanzu ina abin shin yake a nan gurin da za a baki? Gashi ko tasha babba ba mu je ba ma. Eh?
To ki bari man mu je tasha. In so kafin mu tafi sai mu je mu nemo miki abinci ki ci ko?
Ai ɗokin da ya hana ki kenan ki karya kumallo, kina so sai kin je gidanta kin shi abinshinta. Ko? To, asi kenan.
Ni ɗan kaɗan ma nake so na ci, Adda. Kafin mu je gidan yaya Fatu na ci nata.
To Allah sa dai in mun je can mu samu Fatu lafiya.
Dan Allah mijina, kar ka fita ka bar ni.
Fatu, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki. Kin ji ko?
Dan Allah mijina, kar ka fita.
Ka bar ni ni kaɗai a cikin gidan nan.
Kin gani Fatu, gona zan je dan taɓa aiki. Kuma baba ma yana can yana jira na, akwai maganganun da zamu ɗan yi da shi. Ba daɗewa zan yi ba, zan dawo, kin ji?
To shikenan, ba damuwa.
Ki daina tunanin cewa za ki mutu ke kaɗai. Ina mai tabbatar miki idan za ki mutu za mu mutu tare da ki. Idan za ki rayu za mu rayu tare da ki. Ki rinka sa wannan a ranki kullum.
Na gode mijina.
Sai na dawo.
Ka ne kama shi.
Yawwa, barka dai baba.
Yawa. Ina mota da zai tafi yanzu?
Ina za ku je?
Can garin Duhuwa.
Kai, aiko yanzu nan motar garin Duwa ta tashi, za ku jira mu sallami wannan garin, in ya tafi sai mu jira motar ku.
Dole na za mu samu masu abinci mai kyau.
Eh, akwai wata mai abinci a can, in kun dan gangara abincinta yana da kyau baba.
Lokaci ya riga ya tafi. Ga rana ta yanzu gurin cin abincin ma ya ɓata lokaci zaki. Zaki ɓata lokacin ki kafin ku ci abincin nan.
To.
Amma kafin ku je wajen mai abincin gwara ku fara ba da kuɗi sai a rubuta, in wannan ta tashi sai motar ku.
To takarda nawa ce?
Eh, ku nawa ne?
Ni da matana da
Ok, to 3,000 za ka bayar.
Okay.
Yawa, me sunan?
Jamo.
Jamo, filla kenan.
Eh.
Yawa, to ba damuwa baba. Shikenan, ga mai abincin can a can.
To sai mu je mu sha abinci ko?
Wa? Ita dai ta daisa shi, ni ba zan shi ba.
Ba ka shi?
A'a, ba zan shi, na riga na karya kumallo a gida.
To mu je ke mu je mu sha abinci ko? Ki karya ko? To.
To ni da ita za ku tafi ko? Ni ba zan tafi ko ina ba, ina nan. To ni da ita za ku tafi ko? Ni ba zan tafi ko ina ba, ina nan.
Zo mu je to. Je ki sha abinci ko? To.
Yawa, za ki ɗan zauna a nan kafin motar taku ta zo.
To.
Roje. Kwantar da hankalinka, kin ji ko? Ba komai. Kin ga. Ki sauri ki gama shin wani abin shin. Mu koma gurin mota kar ta shiga. Ke ba ki gama ba. Kwantar da hankalinki to Allah, mai roje. Ki sha abin shi.
Baffa, ni shi nake a cikin zuciyata kamar idan na tafi ba zan dawo ba.
Ha, ha mai roje. To ki sha abin shi, ki kwanta da hankalinki. Ni ma ina jin a raina kamar ana so a ƙara da zuriyarmu ne da mu kanmu gaba ɗaya. Amma ba kowa, ki sha abin shi.
Mu tafi.
To, ɗauki nama ki shi. Ɗauki nama ki shi. Abin shi baka shi da yawa ba.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune.
Wace dama? Ai duk wata dama ta riga ta ƙare.
Amadu, za su kashe ma matarka Fatu.
Wannan tafiya da nisa ga mun yi rana, mu fito da wuri ba.
Inna, ni ji nake a cikin zuciyata kamar in muka tafi ba zan dawo ba.
Haba mai roji, haba mai roji, wani irin magana ne wannan? Eh? Ke wani irin tunani ne kike yi shi irin wannan tunani naki hakan nan? Ki daina irin wannan tunani, lafiya kalau za mu je mu samu Fatu, kuma mu je mu dawo lafiya gida. Ki daina irin wannan tunanin, kin ji ko? Babu kyau ɗin woɗa ta mai waluki haka kan alani? Yawwa, ɗin woɗa sam. Yawwa. Imin ya haye mota, malam. Ka malam gangadi ma yake yi. Sai daga ya shiga mota kamar kazan mota yake. Sai ya dinga gangadi.
Sai Musa? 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 A'a. Ai Musa, menene yake faruwa ne? Ai baka fito ba har yanzu, lafiya?
Wallahi ina hankali na ne ya ƙi kwanciya akan tafiyan nan ta su Maryoji. Har nake ji kamar wani mugun abu yana cirin faruwa da ita.
Hai ɓiɓɓe ɓiɓɓe zamanu. Hai on ko centuɗum wala a laara gitiyan ni. Ko kunya baka ji ba kana gaya min wannan magana?
Inna, babu maganar kunya a cikin wannan magana. Kin san fa ba lafiya ce ta sa suka tafi ba. Gara in je in same ta.
Hai a ummai ɗau ne zaka bi su sama? Zaka tashi ne ka bi su sama? Hai ni ba zan barka yanzu ka tafi can inda aka je.
Zuciyata tana gaya min Maryoji tana buƙatar taimako na, taimako na gaggawa. Shi yasa nake so in je in same ta a can.
Hai ni ba zan barka yanzu ka tafi can inda aka je. Aka ƙare ƴan uwana gaba ɗaya. Hai mi aluma a dilla wurin go'o mi alatama.
Ina so ne ina in je in sheto rayuwar 'yan uwan namu gaba ɗaya.
Hai a wawata, hai ba za ka iya ba.
To inna, namiji ya zauna ya mutu a ɗaki cikin zulumi? Ai gara ya fita can ya yi shahada a filin daga ko?
Hai ni dai ban lamunci tafiyan nan ba.
Inna, tafiyar nan za a yi ta. Abin da nake so da ke a nan shine ki sa wa zuciyarki tafiyar nan a ranki, domin tafiyar nan za a yi ta ba fashi. Abin da nake so da ke ki min addu'a kawai inna.
Hai to Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Kai, kai, kai! Me haka? Matata ce, kada wanda ya kuskure taɓa ta a cikin ku.
Amadu, dan tana matarka, kar ka manta yar maƙiyan wannan garin ce. Saboda haka mu ba za mu haƙura ba.
Ai wallahi ba za mu lamunta ba, saboda sun kashe mana iyayenmu, ƙannenmu da matayenmu. Don haka ba za mu lamunci ganinta a garin nan ba.
Dan Allah ku yi haƙuri ku rai. Wallahi ban san me tsakaninku da waɗannan mutanen ba.
Ƙarya kike yi, maƙaryaciya, ina romu?
Kada ku kuskure ku sake taɓa ƙofar nan idan ba so kuke a ɗauki mutum sumamme a gidan nan ba. Ku fice min daga gida.
Amadu, ashe za ka iya taɓa wani saboda wannan 'yar shaiɗanuwar fulanin?
Kada ka sake ce mata 'yar shaidanu. Iyayenta ba shaidanu ba ne. Saboda babu yadda za a yi shaidanu su ɗauki 'yarsu su ba mu aurenta. A lokacin da suka ba mu aurenta ba zaman mutunci muke ba, zaman lafiya muke yi. A lokacin da na aure ta duk cikin ku nan babu wanda bai je ɗaurin aurenta ba. Kun san da cewa shaidanu ne kuka je ɗaurin auren nata?
To, lalle Amadu, rashin sani ya fi dare duhu. Da mun san haka ne, da mu je ɗaurin. Kai Amadu, bari ma ka ji, ba ma za mu bari ka aure ta ba.
To ai ku riga kun makara ai. Bakin alƙalami ya riga ya bushe tunda na aure ta matata ce a yanzu. Saboda haka babu mahalukin da zai taɓa ta.
Au, haka kace?
Ƙwarai da gaske. Wai shin me yasa kuke manta alheri ne? Wannan abin da kuke ƙoƙarin aikatawa ba komai ne da face butulci da manta alheri a baya.
A taƙaice dai ka kira mu butulu. Amadu, mu kake kira da butulu akan matarka?
Ƙwarai da gaske. Wannan shine sunan da ya fi dacewa da ku. Ba kuma akan matata na faɗa haka ba, akan aure na faɗa haka.
Butulu ba shine sunan da ya dace da mu ba, kawai ka bari mu ɗauki banza.
Amadu, yawwa, ku daddafe min shi, ku dafe min shi, ba nuka, ba nuka, ba nuka.
Dakata, dakata, dakata. Me za ka yi? Kar ka manta fa an ce mana kar mu taɓa kowa namu daga cikin mu fa.
To tunda haka ne shikenan, kawo matar, ku je ku kawo mai ita mana.
Kar ku taɓa matar. Kar ku taɓa matar. Kar ku taɓa matata.
Hai Musa, Musa dara, Musa. Dara, dara. Na she ka tsaya mana, haba. Yawwa, waro. Zo. An she ka zo.
In dai in na tashi ta ka ce in zo, ka she mata na riga na tafi.
A'a, Musa, ba inna jumare ba ne. Ardo mamu ne yake lalle lalle na kira ka ka zo.
Ardo mamu?
Eh.
To wa ya gaya mushi cewar zan yi tafiya?
To ina ga ina jumare ne don na ganta ta zo wurin mu, ta zo wari.
To dan Allah yau ta kaje ka gaya musu cewar na riga na hau mota na tafi.
Musa, yanzu kana so ni ne ƙarya ne? Haram wallahi wallahi mi faurata wallahi.
Ban she kai ƙarya ba, ban she kai ƙarya ba yauta, ka gaya musu cewar na riga na tafi yadda na gaya maka.
Wai Musa, wai ina za ka je ne kai kam? Ka tafi ka tafi nan ka ina ne za ka je Musa, ni kan ban sani ba.
Ina so in je wancan gari wanda muka yi ƙaura, in je can in tafi wajen Marayoji.
Musa, kana so ka she Malam Jamu yanzu hada mai roji ya tafi?
Hada Maryoji ya tafi. Zuciyata tana gaya min cewar Maryoji tana cikin matsala, shi isa nake so in je in same shi a sha.
Ah, Musa, Aradu kana da gaskiya Musa, dole ka tafi. Musa, ka tafi kai kam, dillu.
Abin da nake so da kai ka gaya mushi na riga na hau mota na tafi. Na gode ka ji yauta.
Ba damuwa Musa, kai kan ka je, ni na san me zan gaya musu. Ita ma ina jumari na san abin da zan faɗa. Dillu, dillu an. Dillu.
Ku dakata, ku dakata. Kawai ka bari mu kaddama mata baba.
A'a, ku yi haƙuri. Ba haka za a yi ba, ni ma ina tare da ku.
Au, kai ma kana daga cikin mu kenan baba?
Ƙwarai kuwa. In ba dan wannan yaron inda a ce yana jin ta magana ta, da tuni wannan yaron yarinyar tuni tuni da ba ta doron ƙasar nan.
Baba,
Kaga, yi mun shiru. In kuma ka sake ce min uffan, zan ƙyale su su yi abin da suka ga dama a kanka. Wai, wace irin rayuwa ce haka? Ya za a ce yaro baya jin maganan manyansa? Ni a mahaifinka ina magana kana magana? Me kake so ka ce? Ina so in gaya ma wannan abin da kake ba zan taɓa lamanta ba, ba zai taɓa ɗorewa ba. Ba ka kishin ‘yan uwanka da aka kashe, suka zo suka kashe mana su. Ba za ka jajanta ‘yan uwansu ba? Mu kanmu abin jajanta ne, kuma ina so ka sani ba dan Allah ya yi nisan kwana na yana gaba, ni ma da yanzu ta ƙare. Ka manta da cewa koyaushe ni mai son kwanan waje ne?
Wallahi ne kaina baba abin yana bani mamaki. Wai Ahmad ka sai kace sun shanye shi?
Fulanin kenan ai. Gashi nan babu wani abu da zai iya sai abin da suka ci. Ni ma abin mamaki yake bani. Kwata-kwata ya daina jin magana kowa. Wanda abin da suka ce babu. Sai abin da ta ce.
Baba, wallahi.
Kai! Kaga? Kaga? Kun ga irin ta ko? Kun ga irin ta ko? Ina magana yana magana. Ina magana kana magana. To irin wannan ya daina faruwa daga yanzu. Abin da nake so da ku, ku yi haƙuri. Kuma ni abin da nake so ku sani shine bayan wannan ba wai ba na so a kashe ta ba ne, a'a, ba na so a kashe ta ne a nan. Kun gane? Ba a nan za a kashe ta ba, don ba na son gawarta a nan. Ba na son gawarta ta raɓe mu. Don haka ku yi haƙuri, ni na san yadda za a yi. Ku je ku ƙyale ni da komai. Kar ku damu. Ku ji ko?
Shikenan baba. Za mu sa ido mu gani. Idan kuma ya ƙara taurin kai, za mu sake dawowa. Kawai mu tafi. Mu tafi kawai.
Yawwa! Allah ya muku albarka.
Ku zo mu tafi.
Allah ya muku albarka. Yan alheri, yan albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Allah ya muku albarka. Wanda shashanci da rashin tunani, ina kai ina rigima da waɗannan jahilai. Ai ba a faɗa da su. Magana ita ake bi da su wacce ita yi. Ku shigo ku sami.
Hai an tura ka ka kira shi, ka gano shi?
Inna Jumare.
Eh?
Aradu Musa kaman walƙiya yake.
Har ya tafi?
Da na tafi na je wallahi milarai Musa. Musa dilli fa.
Hai amma ban so ya tafi ba. Har yanzu haka Musa zai yi mu?
Wai ko fe'i mene me ya faru ne kam?
Hai ni dai ina zaune an ce Musa ya zo. Musa ya zo kafin in abin nan ɗayi Musa ban gan shi ba ya tafi. Musa o dilli. Wai ɓe dilli ton ɓe hoshe yaya mako Fatu. Nden tan wuro ngon bo ɓe vi ɓe haure ɓe watta. Min mi anda Musa ya bi su ya tafi can garin wai za su ɗauko Fatu. Kuma ita Fatun nan an ce garin faɗa ake yi.
Inna Jumare, ai yanzu kam Musa kam ba shine yake neman mai roji ba, kuma mai rojin nan kam ita ce yarinya ne karama shine yake son ta. To kuma hakan ne ai za a gane cewa Musa zai iya riƙe mai roji ko ya aure ta ma.
Har ya tafi garin da ake faɗa ya ɗauko mai roji? Hai ba zai iya ba.
Inna Jumare, a hettina yanzu kam mai roji karaman yarinya ta tafi.
Eh.
Malam Jamo baba mai roji ma hanko ma o dilli. Adda mai roji ma ita ma ta tafi. To Musa kam ai dole ne ya bi mai roji ya je su dawo tare saboda a gane Musa zai zama jangwarzo a hefti? Allah.
Yau ta haka abun yake kenan?
Warai da gaske wallahi owawai a heftina yanzu kam idan aka zo aka she Musa ana zaune ana zaune wata ran ba sai ki kalla Musa an bashi jauran garin nan ba. Allah.
Hai. Ai bai gada ba.
Mi andi on rai a heftina jotta kam. Musa kam yanzu ana zaune ana zaune wata rana in ta bashi kam sai a ce sai an nemo zangwarzo. Yanzu shi kenan idan aka ce ta bashi an nemo zangwarzo irin su Musa ne za a ɗauka. Idan an ɗauka kan an ba Musa shi kenan Musa ya zama ardo ya zama jauran garin nan. Kin kalla ni ma yanzu yauta shi kenan na zama aradu na zama abokin jauran garin nan. Aradu babu komai wallahi wala ko dumi. Duk in hakkilo ma anani duk in hakkilo ma anka aya a wala wala damuwa dillu sare aya a wala wala damuwa anka.
To.
Wa inna.
To hai shikenan.
Wallahi wala damuwa wala komai wartai Allah wartai.
To shikenan.
Yawwa.
To
dillu anka yawwa. Yawwa to sai ta bari madalla. Madalla. Madalla ina. Madalla.
Yauta.
Na'am.
To ina Musa na ganki da kina zaune.
Amma ko bi ai mami wala ko wannan ma bi hala Musa. Ka bar maganan shi kawai shi da Jumare. Kawai ka bar maganan su.
Ko din na fa ya faru.
Mutanen nan namu 'yan siyasa nan idan ba artabu muka ƙara yi da manoman nan ba to ba za su samu komai ba bari har su je su gaya wa gwamnati halin da ake shiki.
Aha. Ni non na kadi. Yanzu na gane abun da kake nufi.
Warai kuwa. To ai sai an maka wata asara ne za su tashi su ɗauki mataki su taimake ka. Kuma abun da zan gaya maka yaƙi baya yiwuwa a zaune. A hefti?
Wannan gaskiya ne. To kenan ake Musa dilla kenan bai Musa tafi kenan ko?
Warai da gaske yan accan mutum dilla shi kenan.
Kuma har yauta ki san wani abu ne. Wallah wannan shine zai sa in samu kuɗi da yawa. To ka san ni ko sai idan suna bani kuɗi yan siyasan nan ko sai in she to ni ban san ina suke samun kuɗi ne kaga ba su jin tausayin kuɗi ta kashe kuɗi.
Ai na mutanen nan kuɗin nan fa su suke bugawa da kansu.
Yawwa. Eh to idan ba kai kake abu ba ya zaka in ba ka lishe shi ba za ka kashe shi. Yanda suke kashe su na san su suke su. Aradu Allah.
Kai. Garin daɗi na nesa.
Aradu. Ai yau ta kenan.
Kun gane abin da ya sa ne muku wannan dabara ita ce mafita.
Wannan ce kaɗai za ta fice da mu. Kuma abin da nake so da kai shine daga yau sai yau kar ka sake rigima da kowa a cikin wannan garin dangane da wannan matsalar. Ka fahimce ni ko? Ina ji ko?
Abba, ni ina so in tafi in bar ku saboda ku zauna lafiya da mutanen garin.
Haba, haba. Me ya kawo wannan zance? Ina so in tabbatar miki da cewa babu inda za ki je. Rayuwarki, dukiyarki, mutuncinki, dole ne mu kare miki shi domin ya rataya a wuyanmu. Amanarki kowace iri ce sai mun kare ta. Ke fa mata ce ga Amadu, ya ce a gare ni. Dole wannan amana da muka ɗauko da yarda Allah sai mun kare ta.
To Abba, wani irin mataki ya kamata mu ɗauka saboda bai kamata mu ci gaba da zama a irin wannan yanayin ba?
Wannan maganar gaskiya ce, amma abin da za mu yi shine ina ganin za mu je mu samu mai gari mu zauna da shi mu tattauna wannan magana a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba.
To yanzu yaushe ya kamata mu je? Saboda kaga da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
Na sani, ka yi haƙuri, nan da bayan isha sai mu ci lokacin ya sallami kowa ya koma cikin gida, sai mu je mu sallama da shi.
Shikenan, na gode Abba.
Ba ni son ka. Ba ni da zaɓi fannin ƙauna, ba ni da zaɓi ne. Tafi abin ka kaje ka sallakanin ƙauna.
Wata riga filo, ware yar filo, warware yar filo.
Cimma buƙatu samun abin da duka fito nema. Ni kuma soyayya bani da masu baƙin hali 'yar Fulani.
Wata riga na zo nan na san abin da na zo nema. Mun shiga soyayya ni da ke mai girma cikin hali yar Fulani.
Wata riga mai kyau na gani zamansa cikin kawa. Ana rikicin yanki manoman garinsu suna ta kashe makiyaya.
Ni soyayya yar Fulani gani ki ban dama.
Yar Fulani.
Kin da doyin ma ni da ke mu samu daɗin girma.
Yar Fulani.
Shi makiyayi san ba a so ya kyamaci mai noma.
Yar Fulani.
Tare mu je kiwo sanda za ni je gona ni ma kira kani.
Wata riga mai kyau na gani zamansa cikin kawa. Ana rikicin yanki manoman garinsu suna ta kashe makiyaya. Na faɗi zancen nan bani son ka kai kuma ka dage. Yar Fulani. Mun raba kan hanya zuciya ta bari ma coge. Yar Fulani. Filla tsatsan kunya bani kwange ko a cikin irge. Yar Fulani. Duba al'ada mun bambanta har a ɗabi'u ma yi tunani. Wata riga mai kyau na gani zamansa cikin gawa. Ana rikicin yanki manoman garinsu suna ta kashe makiyaya.
Matsala ta ne ki sanar da ni sai in gyaro.
Yar Fulani.
Muna da alaƙa ku ke fura miyo noman gero.
Yar Fulani.
Ki yarda na aure ki a gari a barci mun horo.
Yar Fulani.
Ban da shirin cuta a gare ki sana mizani ki gwada ni.
Wata riga mai kyau na gani zamansa cikin gawa. Ana rikicin yanki manoman garinsu suna ta kashe makiyaya. Ni ka ƙyale ni, tafi ka ƙyale ni, ni ba ni soyayya. Wata riga zane, ina Suke yin kisan ba zai yi mu ƙyale ba. Yadda muke ɗauka mu da ku abin ɗaya ne, nazari kin saka ni. Wata riga mai kyau na gani zamansa cikin kawa. Ana rikicin yanki, manoman garinsu suna ta kashe makiyaya. Ka kake shaida mini don ka samu amincewa. Idan na amince ma dole a kira ni da 'yar yawa. Mu ba mu bijirewa na saman mu in sun yo tsawa. Ban na riƙe shaida wacce za na nuna in wasu ne a tsakani. Wata riga mai kyau na gani zamansa cikin kawa. Ana rikicin yanki, manoman garinsu suna ta kashe makiyaya.
Wata riga na zo da na san abin da na zo nema. Mun shiga soyayya ni da ke mai girma cikin hali, yar Fulani.
Cimma bukatu, samun abin da duka fito nema. Ni kuma soyayya bani da masu bakin hali, yar Fulani. Wata riga mai kyau na gani zamansa cikin kawa. Ana rikicin
Ban sani ba, ba wani mahalukin da ya zo ya taɓa gaya min cewa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa.
Wannan dai kaji dalilin da ya sa kenan, ranka ya daɗe. Na ga ya kamata mu zo mu sanar da kai domin a samu a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kiyaye. Wato saboda zaman da nake da yamma ban zauna ba saboda na je gangare gaisuwar mutuwa. Eh, marigayi. Allah ya ji kansa. To amma Baban Ahmad, wayannan yara ka san su?
Ai gaba ɗayansu babu wanda ban sani ba, babu wanda ban san mahaifinsa ba gaba ɗaya.
To alhamdulillah. Ai ba za mu bari ba. Dan idan muka bari ai za a ƙwaru.
Wannan dai kaji dalilin da ya sa kenan, ranka ya daɗe. Na ga ya kamata mu zo mu sanar da kai domin a samu a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.
Allah ya saka da alkhairi. To yanzu ba za mu bari, zan je in gaya hakimi, kuma hakimi a shigar da gwamnati magana dan ta sani. Saboda Allah ko ba ka ba ko?
Wannan shi ne ya daidai.
Insha Allah kuma tashi mu tafi.
Allah ja zamani, Allah ƙara girma.
Godiya nake Ahmad. Godiya nake Baban Ahmad.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Fatu? Fatu?
Yaya Fatu, Yaya Fatu, daman kina nan da ranki baki mutu ba.
Ai muna ta tararrabi ko kafin mu zo ba za mu same ki ba. Muna ta tunani.
Ina nan da raina. Babba, sanda zuwa.
Yawwa, sannu ko?
Mu shiga ci.
A'a, ba zama muka zo ba. Mun zo ne za mu tafi da ke fa.
Da gaske?
Ai baki sani ba. Mun samu labari cewa ana kashe mutane a garin nan Fulani irin ku. Shine muka zo mu tafi da ke.
Wallahi adda, da kyar na sha yau.
Kaji ko?
Yaya Fatu, ki yi haƙuri, kar ki yi kuka, dama mun zo mu tafi da ke ne yanzun nan, ki yi haƙuri.
Babu inda za ku je da ita.
Kai Amadu, daga yau na kace auren ka da ‘yata a sakamakon kace za ki to a yi a garin ku.
Baba, a ina aka taɓa yin haka? Ta ya za a yi miji yana raye, baligi ba wai yaro ƙarami ba, sannan da hankalin shi ba wai hankalin shi ya gushe ba, wani ya saki matar shi. A ina aka taɓa yin haka? Har gobe matata ce, muna tare da ita baba, babu inda za ta je kuma.
Ƙaryanka ta sha ƙarya. Daga yau ne take matanka amma ban da gobe. Sai na tafi da ita dole ko kana so ko ba ka so.
Yi kasa kasa da muryanka.
Aji mana, mai tsoron ta mutu ba shi ne yake maho ba? Eh? Sai na tafi da yata, ka ji ko?
Ah, baba, ba wai na yi maka rashin kunya ba ne, ka yi haƙuri. Na dai gaya maka gaskiya ne, babu inda matata za ta je kawai.
Kai yanzu a bar haka da bakin magana da na ce zan tafi da yata? Eh?
Don Allah, don Allah, don Annabi ka yi haƙuri, ka taimaka mana.
Ba inda za ku tafi. Ba inda za ku tafi.
Dama na san arina wai an sashi zanin mahaukaciya. Dama har iyalin suka je ka ɗauko don su zo su yaƙe mu, ƙaryarku asirinku ya tonu.
Wannan shaɗanin yarinya yau sai mun ka ƙarshen numfashinki a garin nan. Wacce ta asalce ka.
Karyanku wallahi ta Allah ba ta mutum ba.
Meraji! Meraji! Meraji!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai roji. Sun kashe shi ko? Sun kashe shi? Dama na sani. Na sani. Daga irin maganganun da yake gaya mu, na san ba zai sake dawowa gare ni ba. Na rantse da Allah sai na ɗauki fansa akan duk wanda ya kashe mai roji. A radun Allah ran mai roji ba zai tafi a banza ba.
Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai ba da umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari, personally. Personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Haba mijina, ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawaye na duka sun taru suna jiran ka a falo.
Kai ki da ai yanzu.
Ka ga.